Wanda kusan akwai community wajen 74 ana aiki cikin su, an ma bi nisa, kusan ana round up, kusan an kammala. To yanzu ga kuma a hukumar ta cikin dai wannan cycle na huɗu, gwamnatin jiha ta ƙara ba da kuɗi ƙarƙashin jagoranci ka don a cigaba da wannan aiki. Ranka ya daɗe, a ina aka kwana a cikin wannan kashi na biyu a cikin wannan cycle na huɗu?
A'udhu billahi minash
Tripod zan ɗauko mashi, bai da tripod, na zo da extra.
Ok, bye.
Eh, ne ɗauko mai.
Alhamdulillah. A ranka ya daɗe, hukumar inganta rayuwar al'umma ta jihar Katsina, a CSDA, wadda yake jagoranta, ta shiga cycle na huɗu, a inda tun daga wajen January take aiki a cikin community 74, wanda aikin ya yi nisa a daidai wannan lokacin da muke, kusan ma an kusa kammala su. To gashi kuma hukumar ta ƙara samun tallafi ko kuma kuɗi ko kuma grant daga gwamnatin jiha don ci gaba da yin wannan aikace aikace. Ranka ya daɗe, an fara shirye-shiryen wannan aiki, a ina ake yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A duk da dai mai gabatarwa bai gabatar da ni ba, amma zan gabatar da kaina. Sunana Muhammad Dikko Abdulaziz, ni ne shugaban wannan hukuma ta inganta rayuwar al'umma, wato Community and Social Development Agency, CSDA. Kamar yadda mai tambaya ya nemi bayani kan wannan ayyuka da muke a wato cycle na huɗu, a turanci muna cewa fourth cycle, wato an ɗan kasa abin da kusan shekara-shekara kuma makamancin wannan, haka muka gabatar da shi in cycles. To January ɗin nan mun fara kashi na huɗu, wato cycle 4 na shi wannan implementation, kuma cikin hukuncin Allah da girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda PhD, ya taimaka mana ƙwarai. Nasarar da muka samu shine tun kusan Disamba ya releasing kuɗin da za mu fara aiki na wannan shekarar. Saboda haka shi yasa cikin gaggawa muka fara aiki January, so kusan cikin zuwa June mun taimaka ma al'ummomi kusan 74, wanda ayyuka daban-daban wanda ya shafi ruwan sha, faɗaɗa makarantu ko gyara su, da asibitoci, da samar da kwalbatoci da sauransu. Kusan mun yi ayyuka kala-kala har kusan guda 151 ƙarƙashin al'ummomi guda 74. Wannan ayyuka kusan duk mun kammala su. Kuma ƙarƙashin wani component 1.3 da muke ce mashi livelihood support grant, wanda muke tallafa ma mutane wanda suke da rauni a cikin al'umma namu, mukan zakulo su daga rassa na soko a cikin local governments kusan guda takwas. Mun taimaka ma mutane, wato households kenan, kusan 2,700 da kuɗi nan za su ƙara bunƙasa sana'o'insu kusan naira 50,000 50,000. So kuma a cikin shi cycle 4 ɗin, wato kamar ka ɗauka mun raba shi kashi guda biyu, a cikin kashi na biyu ɗin nan yanzu to shine muka shirya ayyuka waɗanda muke ganin in Allah ya so an fara tantance al'umma waɗanda kusan mutum al'ummomi 65 za su amfana da wannan shiri. Sannan su kuma mutane da za mu taimaka ma bunƙasa sana'o'insu, mun zakulo su daga ƙananan hukumomi 12 waɗanda dama su ma in cycle muka tafi muna gabatar da su. So kusan su ma insha Allah za mu taimaka mutum kusan 3,600.
Na to ranka ya daɗe, kamar nawa ne gwamnati ta baku don aiwatar da wannan aikace-aikace?
To, wannan cycle na biyu ɗin nan, na huɗu ɗin nan da muke ciki, wancan an gabatar da shi, kusan gwamnati ta bamu biliyan 1 aka yi wannan ayyuka da shi na kashi na farko a cikin cycle na huɗu. Yanzu kuma wannan kashi na biyu kusan akwai kusan biliyan 1 da dubu 250 da gwamnati ta bamu, waɗanda shine muke son mu taimaka ma mutane, kamar yadda na ce maka, kusan 3,600 da jari wanda yake kamar 50,000 50,000, wanda akalla ya kai naira miliyan 180. Sannan kuma akwai al'ummomi 65 wanda za mu taimaka musu da wanda kuɗi ne muke ba su, tunda ka san ba kwangila muke yi ba, wanda suke taimaka ma a wanda su aika shi ana cikin tantance bukatun yanzu haka. Akwai kuma jami'ai namu na ministry kamar education, RUWASA, primary health care da mutanenmu technical staff duk sun haɗu suna ziyartar wannan community community wanda suka kawo bukatu wanda ake tantance. Insha Allah nan da sati kamar 2 to in Allah su zan ba su kuɗi wanda za su ci gaba su fara aiki. Su kuma wannan mun ware kuɗi wajen naira miliyan 700 ina ga da 60 waɗanda za a taimaka ma waɗannan al'ummomi guda 65 su ci gaba da bunƙasa sana'o'insu.
Ranka ya daɗe, a shirye-shiryen fara wannan kashi na biyu na wannan cycle na huɗu, a 'yan kwanakin nan ka tura ma'aikatanka Sun yi ta wani abu da ake cewa PRA, ko jin bukatun abin da za a yi mutane, da kuma ƙara bi don a tantance kuɗin da ayyukan zai ci, da kuma tantance ainihin wanda za su amfana da wannan tallafi na 50,000 50,000. A ranka, me yasa ake wannan abubuwa kafin a je a gine-gine ko kuma kafin a ba tallafi?
To, ka san cewa ko da ma kwangila da ake badawa, shi kanshi akwai BOQ da ake yi. Da ba kwangila muke bada ba, wajibi ne mu shirya abin da muke kira material estimate, wanda shi zai bada haske. In ka ce za ka gina aji, ka fara da makarantar ka da aji guda biyu, dole a bada material estimate, mu ga cewa an samu abin da ko da babu contract sum wanda za a yi, amma duk da direct labor ne, ya zama to ce abin da aka bada tallafi ga al'umma bai gaza abin da zai samu da wannan aikin ba wanda suke bukata. Kuma ka san cewa duka percentage uku za su bada. Percentage nan ma suna iya bada shi wani abu kila a quantifying din shi ko in kind. Suna iya bada, misali, su kawo suna da ƙasa wanda za su taimaka, ko yashi ko makamancin wannan, a quantifying din shi ya zama is part of the 3% nasu da za su bada na shi wannan aiki, tunda dama amma ba su bada ba, dama cikin kuɗin da aka haɗa din sai an saya. Muna bada kashi 67. To dole a yi material estimate don a samu haske a ga cewa an yi. Sannan PRA da ake zuwa a zanna da al'ummai don a san buƙatar al'ummai. Kaga kamar yanzu muka tashi ba mu cewa kawai za mu yi muku ruwan sha, a'a, me al'umma ke buƙata? Ta yi gwamnati dama ta wadata su da ruwa. To kaga kila matsalar su kila wani wurin asibiti ne na shayarwa nasu ko ya lalace ko makamancin wannan, ko ba su da shi, a gina sabo. To irin waɗannan abubuwan shine dole lokacin da muke kira PRA a turanci, Participatory Rural Appraisal, sai an kira duk al'ummar garin an zanna da su, da technical staff namu da kuma ma'aikata wanda suke desk officers namu ne a ma'aikatu, kamar irin a works muna da desk officer wanda shi quantity surveyor ne. Duk inda ka bada measurement ya san estimate da zai bada wanda za a yi wannan ayyuka wanda suka dace. Sannan secondly, a lokacin ne za a yi prioritizing needs nasu. Wasu za su ce a ruwan sha da waye, to sai a jiwo ƙuri'a a gani waye, wace buƙata ce aka fi buƙata a community, sai mu prioritize, sai zama number one, ta biyu mai bi mata. Idan envelope namu sun kai har sun yi exhausting biyu, ta uku ma suna iya yi, to kaga falillahi alhamdu. In kuma ayyukan sun tsaya da kwara biyu, to kaga kwara biyu za su iya samar, amma al'umma suna iya zazzara musu daga ayyuka wajen guda huɗu ko biyar su ce su ne suka shi su, amma za a yi prioritizing ayyukan based on the needs na bukatun da community ke da shi. Sai mu ce to wannan shine aka fi tsananin buƙata, sai mu sa shi shine lamba ta ɗaya, sai ta biyu, ta uku, haka haka muke ke. Duk wannan tsarin in an zanna da su ne za a gane menene suka fi buƙata a cikin al'ummar su. Shi yasa wajibi ne al'ummar mu, wato jami'an mu, su fita su haɗu da su al'ummomin, su zanna tare da su, a fahimci juna, a gane cewa lalle wannan buƙatar da suka ce suna so da gaske ne babu ita. Sannan kuma abin da in an yi shi aka tura ma local government inda za a aikin nan, muna da review committee wanda ke zama su yi review. Idan gwamnati ma na da niyya ta yi aiki wanda tunda mu kanmu da aiki ne muke yi tare da gwamnati, in gwamnati tana da shi cikin budget, dama an tura ma local government za a yi shi kenan, sai a canza wani community a masa wani abu, a ce wannan yana cikin budget ɗin wannan shekara za a gudanar da shi. To kusan haka abubuwan da
Ranka a wajen wannan PRA na ga ana zaɓen kamar shugabanni wanda kamar su za su tafiyar da aiki. Me yin fa'idar yin wannan shi kuma?
Eh, abin da ya sanya al'ummomin suke ake sa su su yi zaɓe, ka san aka je al'umma to za a yi wani kwamiti wanda zai kula da aikin. A turanci muna kiran shi Community Project Management Committee, CPMC. Su wa'annan mutanen da al'umma suka zaɓa su ne adalai, su ne mutanen da aka ga cewa cikin al'umma suna da amana ƙwarai da gaske, wanda aka ba su amana na gudanar da ayyukan za su tsare ta a yi aikin cikin nasara. To su wa'annan mutane da ake zaɓe su ne za su gudanar da ayyukan. Ka san dole sai sun buɗe account inda za mu riƙa sanya musu kuɗi wanda za su riƙa fidda suna yin ayyuka da su. To kusan cikinsu ne za a samu shugabanni da kuma wanda za su riƙa signature, wato signatories na account ɗin. Duk ya su ya su za a fidda. Shi yasa yana da kyau wurin zaɓen mutane su yi amanna, su tabbatar mutanen da suka zaɓa mutane ne waɗanda ko bayan idonsu za su riƙe amana kuma su yi ayyuka bisa ga inganci wanda za a yi alfahari da shi, ba wanda za a kawo wanda za a sa al'umma cikin rigima ko kuma cikin wani sarƙaƙƙiya na gudanar da ayyuka. Duk mutanen da muke ba da goyon baya a zaɓa mutane ne wanda suke son ci gaba na al'umma ɗin, wanda da kuɗin aljihunsu ma suna iya taimaka, ko kuma dama can suna taimaka ma al'umma da kuɗin aljihunsu, su ga cewa sun taimaka ma al'umma an samu nasara, rayuwa ta yi sauƙi ga al'umma, kuma su ko da yaushe shirye suke su taimaka ma al'umma. Irin su ne muke fatar cewa su shugabance su, su sa su gaba, su ɓatar musu ayyukansu, ayyukan da za a gudanar, su shige musu gaba yadda cewa za a samu nasara a cikin wannan aiki.
Gaskiya ne.
Ranka ya daɗe, ka yi magana akan tantance waɗanda ake ba tallafin ƙananan sana'o'i wajen livelihood ɗin nan. Shi me amfanin wannan tantancewa, kuma da ina ake samun wannan sunaye waɗanda ake tantancewa?
Su wayannan mutane, tun lokacin bayan da aka samu shekara 3 da ta wuce wannan annoba ta COVID-19, to sai aka ga cewa mutanen da ke cikin gida 'yan sana'o'insu sun taɓarɓare. In the sense cewa 'yan da masana'o'in nan ba kuɗi ba ne da yawa, jari ne ƙarami, 20,000, 30,000 ake juyawa. Da aka shiga lockdown, kusan kaga ba a saye ba a sayarwa, to duk wannan kuɗaɗen su aka riƙa ɗauka ana cin abinci, to wasu jarin ya kubce masu tun da ƙarami ne an yi. To shi yasa gwamnati ta ce ya kamata ta gani cewa ana ɗan zakulo mutane wanda ake tallafa ma. To kuma ka san yadda mutane suke da yawa, ba ka iya taimaka ma kowa. To shi yasa muke zuwa hukumar da ake kira SOCU, wato State Operation Coordinating Unit, suke da rajista wadda gwamnatin tarayya ta yi da ita, ana kira National Register. Da kowane state an yi domesticating akwai wannan register ɗin. A cikin ita wannan register ɗin ita ce ake ɗauko mutane. Ka san dama ita rajista an yi prioritizing nata cewa waɗannan suna da ƙaramin ƙarfi ƙwarai a cikin al'umma. So su ake prioritizing cewa suna da ƙaramin ƙarfi, to cikin su muke zaƙulowa muna yi. Kusan shekara 3 da wannan shiri yakan kama, ba local government da ba mu zaƙulo mutane ba, aƙalla kusan average mutum 300 an taimaka musu a ƙananan hukumomin nan na jihar Katsina. Kusan wannan aikin da muka yi na kashi na farko su ne aka yi kamar dan 2022 da muka fara, 2022, mun taimaka wa mutane 516 cikin ƙananan hukumomi shidda. Sai 2023 mun taimaka ma mutane, al'ummomi wanda suka kai kimanin 6,100 waɗanda suka fito daga cikin ƙananan hukumomi 20. Ƙananan hukumomi takwas da suka rage su ne daga January zuwa June ɗin nan muka zaƙulo mutane kusan 2,700 muka taimaka musu. To kaga duk faɗin jihar ba local government da ba a taɓo ba. Saboda haka yanzu da muka dawo second cycle, maimai ne za mu yi, sai muka ɗauko local government guda shidda na farko da aka taimaka ma, wanda suka yi tun shekara ta 2022 suna cikin wanda aka taimaka ma. Sai muka ɗauko kuma rajista ɗin muka duba wani ne poorest LGA, kusan kowane zone a cikin 12 nan mun ba su local government huɗu, mun zuwa ƙara da su, wanda kuma da mun yi exhausting nasu, in Allah kai mu shekara mai zuwa January, sai mu ɗauki wasu local governments ɗin ba waɗannan 12 da muka yi ma maimai ba, sai kuma mu taimaka musu. To kusan su ne local government da aka ɗauko. Waɗannan mutanen dama cikin rajista suke da sama da shekara 5, 6 wasu sun yi. To kuma wajibi ne in mun ɗauko wasu an yi mining, to sai mun je mun tantance su, mun ga mutanen suna raye, because za ka iya samun cikin hukuncin Allah cikin ɗan karnin wani Allah ya mai rasuwa, ko kuma wata ta rasu ba ta da rai, ko kuma a'a mutum kuma ya samu nasibi, ya arzikin shi ya bunƙasa, kaga babu buƙatar a ce a ƙara a tallafa mashi. Shi kila ma yanzu yana iya ɗauko wasu ba su jarin naira 50,000 50 ɗin su ƙara bunƙasa sana'arsu. Allah ya mai nasibi. Da can cikin rajista an capture nashi cikin wanda yake iya cin gajiya. To amma da yake al'amuran Allah ne mai nasibi ya samu arziki, kaga bai ciki, sai mu cire shi in mun zo. Mu da mun zo ai muka za mu gane haka nan. To irin wannan mutane shi yasa dole sai an gansu an tantance an yi. Yanzu haka ana cikin tantance wannan na mutum 3,600 za a taimaka ma cikin ƙananan hukumomi 12. In Allah ya so mun gama tantancewa, saboda buɗe musu account ake yi, through ATM ma za a issue nasu su je su amshi kuɗin wanda za su ƙara bunƙasa sana'o'insu. Insha Allah za ka gani cewa duk process da aka gama zuwa wata mai zuwa za ka ga sun samu wannan tallafi in Allah ya so sun amfana.
Gaskiya ne. Ranka ya daɗe, Bahaushe na cewa in ka ga mutumin kirki ya samu matar kirki. Ya za mu danganta wannan da irin taimakon da ko kuma kula da gwamnatin jihar Katsina, musamman mai ci yanzu, take yi ganin ma'aikatan nan ta yi aikin da ya dace?
To gaskiya ina tabbatar maka da cewa mai girma gwamna yana taimaka ma wannan shiri ƙwarai da gaske. Gwamna kuma mai son talakawa ne. Duk abin da ya shafi aiki za a yi ma al'umma ne yake gaba. In ka lura, cikin citizen budget da ake zuwa, kusan da za ka gani dai ministry na budget da take zuwa tana yi, amma wannan sai da ya ce sai da ya bi duk zones ɗin nan inda aka yi, ya je da kai ne ya gana da mutane don ya san buƙatar mutane. Ba a taɓa samun gwamnan da ya fita ba ya je wannan citizen budget sai shi. Kuma in ka lura akwai abin da ya kira yana launching, wato Community Development Program. Wannan program ɗin yana da ɗan dangantaka tsakanin aikinmu da muke yi. Kaga shi ma directly za a nemi al'umma ne a san irin wani buƙata aiki suke son a yi musu. Mai girma gwamna ya sa wani launching program za a yi capture cikin budget. Kaga ya kwaikwayi kamar irin aikinmu ne ake yi wanda za a faɗaɗa shi.
To ina tabbatar maka wannan shirin namu da yake yana jin daɗin shi, yana ba shi goyon baya, kuma shi ya sanya ma ake sanya replicating ɗin shi, ƙirƙiro da community development program ɗin CDP, wanda duk a lokacin budget ɗin aka riƙa launching nashi a zan nuna. Ina tabbatar maka irin wannan shirin ba mai tsaya ba ne ba, ko da yake gwamna a shirye yake, ya sha faɗa cewa ko support da ake samun World Bank ko ba a ba da shi ba zai ba da, kuma mun ga haka.
Gaskiya ne.
Aikin da aka yi na January, June, World Bank ta ba da kuɗi, shi ba da kuɗi aka ci gaba da wannan aikin bai tsaya ba. Yanzu aka ba da kuɗi gashi an ci gaba. Inda bai ba da ba kila da muna nan sai yanzu ne kila ake shirye-shirye a ci gaba da kuɗin da zo nata bai wata 2 da aka bayar ba.
Gaskiya ne.
To kaga ya nuna maka cewa yana kishin aikin kuma a shirye yake ko da yaushe, ko da kuɗi ne ma a sanya kada aikin ya tsaya a ci gaba. Ba abin da za mu yi mai sai dai mu riƙa godiya. Ubangiji Allah ya ƙara dafa mishi, Allah ya ƙara jagora, kuma Allah ya sanya cewa yadda yake son talaka nan su ma talaka su ƙara goya mai baya, ya samu biyan abin da ya nauyin da ya ɗauka da alƙawari lokacin kamfen da sauransu.
Gaskiya ne.
Muna godiya ga mai girma gwamna, Allah saka da alheri.
To ranka ya daɗe, ƙarshe ina so ka yi amfani da dutse ɗaya ka halbi tsuntsu biyu. Kira ga ma'aikatanka na ƙara jajircewa kan ayyukan da aka ɗora musu a yayin da suke aiki nan, da kuma al'ummomin da ke amfana da irin wannan aikace na irin goyon bayan da ya kamata da ba su don a samu nasarar abin da aka ce aka tasamma.
Ma'aikata nawa gaskiya suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Duk wanda ka kira aiki ko ma ba fannin shi ba ne, in ka ce ga ya taimaka a je a kama haka, wallahi za su yi aikin nan ko da kuɗi ko ba kuɗi, za su jajirce daga dare har rana, saƙo da lungu inda ake tsoron zuwa ma sai ka ga sun daure sun je saboda tunanin al'ummar da ke nan wanda za a taimaka ma. To sai dai kawai in musu kira cewa yadda suke da spirit na aikin nan, to su ƙara samun dama da ƙwarin gwiwa su ci gaba da taimaka ma al'umma, shirin nan ya ƙara kankama, nauyin da aka ɗora mana mu ga mun sauke shi an samu nasara da yadda ta dace. A al'ummar da ake ma wannan aikin don su, tunda ba kwangila ake ba da ba, su muke jawowa suna gudanar da aikin da kansu. Ina masu roƙo da kuma shawara cewa su ɗauki abin nan da muhimmanci, dama ce aka ba su. Da sai gwamnati ta zo ta kawo maka aiki sai ka ce su ce ai ba shi ne buƙatar su, ga abin da suke so, ga abin da suke so. To yanzu tunda dama ta samu, suke yi da kansu, su riƙe da muhimmanci, su gudanar da ayyuka na gari, ayyuka masu inganci waɗanda za a shekara da shekaru ana jin buƙatar su. Ya zamanto akwai ownership cewa aikin nan nasu ne, ko wani abu ya lalace cikin shi, shekara da shekaru mai zuwa za su riƙa ɗan tara taro sisi suna gyara shi, suna amfana da shi, ko bayan rayukan mu 'ya'ya da jikoki za su amfana su riƙa alfahari da wannan ayyuka. Shine fatan da nake masu ko da yaushe, su riƙa riƙe abin da muhimmanci.
Alhamdulillah.
Salam, Allah ya taimaka.